Abubuwa guda biyar kar ka yarda ka tambayi budurwan da kake tare da ita. Na farko shine, "Kina so na?" Wannan tambayan kar ya zo daga gunka. Lokacin da ka tambayi mace "Kina so na?", a tunanin mace za ta fara shakku cewa anya wannan ya yarda da kanshi? To me yasa ya tambaye ni ina son shi? To ko da a ce tana son ka, daga ranan za ta rage son ka, za ta fara yin waƴansu abubuwa da ba ta yi a da. Saboda yanzu ka yi shakkan kanka, baka ma yarda da kanka ba, za ta fara cewa, za ta fara wannan tambayan da kake mata, abubuwan da ba ta yi na rashin daraja. You understand? Za ta fara rashin daraja, za ta fara munana maka saboda ka tambaye ta "Kana so na?" Akwai wani abu a ƙwaƙwalwar mutum ana kiran frontal lobe. Shi wannan frontal lobe ɗin a ƙwaƙwalwar mutum shi yake nuna cewa idan mutum yana son ka ko baya son ka, yana sa ka tunani, yana sa ka gane cewa idan mutum yana son ka ko baya son ka. Idan mace ba ta son ka, za ka ji a jikinka, za ka gane. Allah ya bamu basira. Kowa Allah ya bashi zai ji a jikin shi, sai dai wanda ya gagara ganewa. You understand? Idan mace ba ta son ka, na farko shine ba fa za ta nuna maka, za ta ringa jin haushi haka kawai, za ta ringa jin haushi. Abu kaɗan za ka ba ta haushi. Na farko kenan. Na biyu kuma ba za ta kira ka ba, ba za ta taɓa kiran ka ba. Ko ya za ka yi ba za ta kira ka ba. You understand? Saboda me? Ba ta so ta yi rayuwa da kai. Ba ta kira ka ba. You understand? Ba za ta nemi ta baka lokaci ku yi hira da ita ba. Wannan alamu ne yana nuna cewa wannan yarinyar ba ta son ka, ba fa sai ta gaya maka ba. So in tana son ka, za ta yi maka aikace. Za ta kira ka, za ta baka lokaci, za ta yi maka kyauta, ko ba na kuɗi ba, ina nufin kyauta, za ta yi maka wani abu saboda mace abin da take so za ta yi mishi kyauta. Ko ba na kuɗi ba, ko fulawan gidansu ta cire ta baka, tana son ka ne. Za ta baka lokaci, za ta ringa gaya maka sirrinta, abin da ya shafe ka, abin da ya shafe ta wanda baka sani ba, wanda ma ba ta iya gaya wa kowa, za ta gaya maka saboda ta yarda da kai, za ta yi rayuwa da kai, ta aminta da kai, za ta gaya maka. Wannan na farko kenan. Na biyu, idan mace, kar ka yi tambayan nan. Tambayan nan shine, "Yaushe zan ganki kuma?" Bayan kun gama hira da ita ka ce, "Yaushe zan ganki?" A matsayinka na saurayinta wanda kake so ka aure ta. You understand? In kana so ka ganta, "My love, habibti, yau zan zo gunki." You understand? Idan ka tambayi mace "Yaushe zan ganki?", kana neman umarninta, kana neman ta baka dama. To ita kuma mace ko da a ce tana da dama, ta ce bari in gani, bari zan yi tunani in gani. To wannan tunanin, ran da kake so ka ganta za ta ce maka kai, tana aiki. To da zaran kana ɗaukan shugabanci, kai ne shugaba, kai ne leader, da zaran kana ɗaukan shugabanci kana ba mace ta yi tunani, umarni kana ba ta, to fa za ta ringa yin waƴansu abubuwan da bai kamata ba ne. Ko da a ce tana free, za ta ringa ce maka a'a, ka dawo gobe. Goben ma ce za ta ringa yin abun da bai kamata ba saboda ka ba ta dama. Ita mace ba a ba ta dama da yawa. In ka ba mace dama, shi yasa Allah ya ce haramun ne mace ta yi shugabanci. Saboda mace in ka ba ta dama to ana samun matsala ne. In yayi yawa matsala ake samu. Duk gidan da ka ga mace ne take yin abu da ta ga dama, za ka ga gidan ya lalace. In dai ba namiji ba ne yake ɗaukan umarni a hannun shi, gidan mace ne yana hannun mace, to gidan lalacewa yake. Ka gaya wa kowa wannan, shi yasa ka ji an ce maka wannan gidan mace ne. Ya kamata ka san wannan, very very important. Another thing again kar ka gaya mace shine ka ce mata wallahi, ta tambaye ka misali ta ce maka ya labarin tsohuwar budurwanka, sai ka ce ai tsohuwar budurwana, ka ringa gaya mata abin da ya faru shi yasa ka rabu da ita. Wannan kuskure ne. Ka ce mata ai ba ta kiran ka, ba ta baka lokaci, ba ta nuna tana son ka, amma tunda ka fara soyayyanka tana kiran ka, tunda na fara soyayya da ke, ke kina kira na, kina bani lokaci. Wato ka gaya mata abin da tsohuwar budurwanka ba ta yi? To lokaci ne. Da zaran kun fara soyayyan, ita ma za ta koma tana yi maka abin da tsohuwar budurwanka take maka. So kar ka gaya mata. Ko da a ce kar ka gaya mata cewa ga abin da tsohuwar budurwanka, ni me ya raba ka da tsohuwar budurwanka? Allah ne ya so, Allah ya ƙaddarta za mu rabu. Allah ya sa ba za ta zama budurwana ba. Abin da ya wuce ba na so in ringa dawo da shi baya. Ba na so sirrin da ya shafi da tsohuwar budurwana in gaya miki. Ya za ki yarda da ni cewa idan na gaya miki sirrin da ya faru da tsohuwar budurwana, kin ga ba za ki yarda da ni ba. So ni ba na so abin da ya faru da wani in tsaya ina gaya miki. Kar ka yarda ka gaya mata. You understand? In ka gaya mata to za ta koma tana yi maka abun nan da wancan tsohuwar budurwanka ta yi maka. You understand? Ya kamata ka san wannan. Ya kamata ka san wannan, very important.
Anya ba kin fi son wane ba a kaina? Anya ba kin fi son wane a kaina ba? Watan kana soyayya, kana son yarinya, sai ka ga cewa ta fi ba wa wane lokaci, ta fi nuna wa wane soyayya, ta fi kiran shi a waya kullum, kana jin call waiting, sai ka ce, "Anya ba kin fi son wane a kaina ba?" To a tunanin mace shine, me yasa ka damu da wane? Damuwan da wane ƙila ya fi ka wani abu ne, akwai abin da ya fi ka, shi yasa ka damu da shi. Ko da a ce ba ta son shi sosai, za ta koma tana ba shi lokaci, za ta koma tana son shi, za ta koma ta gaya mishi ma, "Wallahi wane kullum sai ce maka yake wai na fi son ka fiye da shi." You understand? Da zaran kana da rival a soyayya, kuma ka ringa gaya wa budurwanka, me ki daina kula wane, ni a kullum kana magana rival ɗinka, kullum kana magana rival ɗinka, kullum kana magana rival ɗinka, to ko da ba ta son shi, za ka yi creating soyayyan ya fara ƙaruwa a zuciyarta. Saboda tunanin mace ba, da yanda muke tunani da yanda mace take tunani totally different, akwai bambanci. Za ta yi, "Me yasa ka damu da shi?" To wannan me yasan za ta fara son shi. In ka zo ka samu wani kuna soyayya, akwai wani a gun, kar ka damu da shi, kar ka ringa maganan shi. Kuskure ne babba. Kar kai dai kawai ka yi ƙoƙarin yadda za ka raba su, amma kar ka yi maganan shi. Maganan shi na ƙara mishi farin jini. Allah sa mu dace. Ku subscribe YouTube channel ɗina.